مساعيها، لا يفرج كربا فات يضنيها، ويزرع الورد.
Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro a daidai wannan lokaci ta cikin shirin tambayoyi kan azumi na wannan rana. Shirin tambayoyi kan azumi shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malam domin ya mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su wa malam. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku wa malam kai tsaye.
وأوشك اليأس أن يغشاها.
Kuma halin yanzu malamin namu Sheikh Shayawu Shau Ahmad ya shigo kuma ya zauna kan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akarbakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba da yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta Albarka Radio da wanda suke bin mu ta yanar gizo. Ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah mun ɗauki godiya da ya kama wannan rana yau ta 8 ga wata ko na Ramadana na wannan shekara ta hijira 1447, wacce ta zo daidai da 24, 25 ga watan biyu miladiya 2026. Yanda kowa ke ganin abubuwan da yake tafiya da azumi ya fara nausawa, ana dab da gama goman farko, a shiga goma ta tsakiya, a shiga goma ta ƙarshe. To dan ƙarin jan hankali da zan yi da tunatarwa, mu dage mu ribanci shi wannan wata ɗin da ayyukan alkhairi da aka yi ta jan hankali tun gabanin watan da wajen neman aiwatar da su, musamman yawan karatun Alkur'ani da salloli na dare da ake yi da kuma alkhairai da ake yi. To dangane da karatun Alkur'ani, a ɗan kansa ne zan yi tarkizi, zan ɗan yi ja hankali. Shi Ƙur'ani, kamar yadda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Tamimud Dari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi, cewa addinu an-nasiha, ya ce kunna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin wa amatihim. Wannan ma'ana addinu an-nasiha li kitabihi shine littafin Allah mai sarki, shine imani da shi wannan littafin da kuma girmama littafin da kuma karanta shi iyakar karantawa tare da yin aiki da shi. Wannan wata na Ramadana wata ne na Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karatun Alqur'ani, har ma Jibril da zuwa suna madaras Alqur'ani, suna bitar Qur'ani a cikin wannan wata din. To a matsayin mu da muka samu kanmu a musulmi, muna godewa Allah masarki da ya mana ni'ima ya kama kuma wannan wata mai alfarma, watan Qur'ani, watan da aka saukar da Qur'ani. Lalle ne mu zage dantse mu karanta Alqur'ani din iyakar karantawa ta wajen tilawa, sannan kuma sai tadabburinsa. Dan shi Qur'ani yana da ɓangarori guda biyu: bayan imani da shi, ka da Qur'ani din, sannan ka ke karanta shi kuma ka san ma'anarsa, sai kuma ka yi aiki da shi. Wannan ɓangarori guda huɗu su ne ake so dukan musulmi ya zamanto ya lazamta dangane da Qur'ani. Shine ma'ana hadisi da manzo Allah ke cewa addinu an-nasiha li kitabillahi tabaraka wa ta'ala, ta ɓangaren kitabillahi ta'ala. To a nan ɗan ƙarin jan hankali, musamman yan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari ka karanta Alƙur'ani, ka ware lokaci da kake karatun Alƙur'ani, ko a dare ko a rana ko a wani lokaci dai da ka sabarwa kanka karanta shi. Sannan kuma ka yi ƙoƙari kana tadabburi da shi. Idan mutumin da yana iya sanin ma'anonin Ƙur'ani ne, to zai iya haɗawa guda biyu lokaci guda, yana tilawar Ƙur'ani ko yana tadabburi, yana hararo ma'anonin Ƙur'ani ɗin nan. Wannan yana ƙara mai imani. Wanda kuma bai san ma'anarsa ba amma ya iya karatunsa, to shi sai ya ƙoƙarin zuwa inda ake karanta Alƙur'ani, ake sanin ma'anarsa, ake koyar da ma'anarsa, shine kamar wajen tafsirai kenan. A daidai wannan gabar, duk wanda zai je wajen tafsiri, zai je wajen inda ake fassara Qur'ani, to ya kamata ya tantance, ya zaɓa inda zai je. Kar ya dai je gurin zaɓa ta man lokaci. La'alla an sanya tafsirin da ake yi ko karatun da ake yi awa 1 ne, amma ba za a zo a iya karantar da wani abu na minti 30 mai kyau ba, za a shiga waɗansu abubuwa na shirme. To mutum ya nisanci irin waɗannan guraren. Ka ware lokacin gurin da za ka ke zuwa kana sanin ma'anar da Ƙur'ani take ɗauke da shi, saƙon da Ƙur'ani yake ɗauke da shi. Kai ko inda za a je ne ake ma tarjama sa, irin tarjama na Jalalaini, ake fassara ma ayar daga farko zuwa ƙarshen ta, gaya ma ma'anarta, ko da ba a fitar da waɗansu asrar ba, za a iya gaya ma da dunkulallen fassara. To wallahi ya fi inda mutum zai je ya ɓata lokacinsa ana hayaniya, ana faɗe-faɗe, a shiga labarin can, a tafi America, a tafi wani guri, labaruka dai na shirme. To kar mutum ya je gurin. Wannan jan hankali ne ga wanda zai je wajen karatu. Ka zaɓi inda za ka yi je wajen karatu, ka je wajen malamai wanda suke da ilimi, suke hitimami, suke damuwa da karantarwa, suke ƙoƙarin isar da wa mutane saƙon da yake cikin Alƙur'ani. Wannan ta ɓangaren su masu sauraron kenan. Sai ɓangaren kuma su masu fassara Ƙur'ani din, yan uwa na almajiran ilimi da suke ƙoƙarin wannan aiki na tafsiri, to lalle ne mu ji tsoron Allah. Kar kai duka na ɓata wa kanka lokaci da ɓatawa waɗanda kake saurare, suke sauraron ka lokaci. Kawai ka zo ka dinga ba su wani labarai ko wani su shirme a wajen tafsirinka. A ka shagala wajen karanta musu maganar Allah, saboda za ka samu wani a nan gurin ya haife ka, wani kai wani ma kusan jika da kai, amma ya yarda da kai, ya zo masallacinka, amma ka je ka gaya wasu labarukan da la'alla zai iya sanin su a kafafen labarai. Wannan ba amana ce ilmiya ba. Idan har karatun za ka yi da gaske, awa ɗayan na wallahi in kai tahdidi, ka yi nazarin abin da za ka zo karanta, ta ma kaɗan akan abin da za ka faɗa. Kawai iya in ka tsaya iya abin da Allah ya faɗa da fassarorin da malamai suka riga suka yi, wallahi awa ɗayan nan ta ma kaɗan. Za ga lokacin ma kamar me ya ƙare. Don haka mu ji tsoron Allah, ɗan uwana masu karantarwa. Kar mu yadda mu zo muke ɓata kama lokaci da ɓata waɗansu mu lokaci a wajen tafsiri, mu mai da shi kawai gurare ne na labaruka kawai wanda ba su da alaƙa da karatun da ake ciki. Allah masu ke taimake mu. Sa'an nan na uku shine, bayan mun karanta Alƙur'ani din, mun san ma'anoninsa, mun yi imani da shi, to na ƙarshe shine na huɗu, ƙoƙarin yin aiki da abin da yake cikin Ƙur'ani, abin da saƙon da Ƙur'ani yake ɗauke da shi. Ya tabbata sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce duk ayar da aka saukar, bayan sun karanta ta, sun san saƙonnin da yake cikin ta, to kuma ba sa ficewa sai sun yi aiki da ita. Wannan shine ɗabi'ar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma duk abin da ke cikin Qur'ani ya ta'addab bihi, ya ta'addab bi adabul Qur'an, duk ladabin Qur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba gaba wajen aikatawa. Shi yasa lokacin da aka tambaye Nana Aisha akan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhu Qur'an, kana khuluquhu alquran, ɗabi'unsa shine alqur'ani. Ma'ana duk abin da Qur'ani yake karantarwa, to manzo Allah yana ɗabi'antuwa da ɗabi'ar Qur'ani. To abin da ake buƙata kenan kai da ni da kowa. Lokacin da wani wata wata ne na Qur'ani, watan da aka sauka da Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baiwa karatun Qur'ani muhimmanci a wannan wata. To dan haka mu ma mu bawa wannan kwanaki muhimmanci wajen karanta Alqur'ani da zuwa wajen tafsiran Qur'ani da sanin ma'anonin Qur'ani. Aƙalla ka ware lokacin da kake tilawa na Qur'ani, shi ɓangaren sa daban. Sa'annan wajen zuwa ka saurari fassarar Qur'ani a wajen malamai, kuma yin ishara ka zaɓi malaman da zaka je, malaman da za su gaya ma fassarar Qur'ani zalla kawai, ba malaman da za su ke baka labari ba, labaran duniya ko wani shirme. Sai kuma mu yi ƙoƙarin yin aiki da shi. Sannan in Allah masarki ya kai mu ƙarshen Ramadana, to abin da muka samu a cikin Ramadana, darussan da muka ɗauko, to sai mu ɗora tsawon wannan shekara ɗin. Allah masarki ya taimake mu.
Allah ya amfana mu abin da muka ji, ya ba mu ikon yin aiki da shi. Ina ga insha Allah zan dakata a nan, sai mu je tilmi na gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na wannan shiri. Mai sauraro, za ka iya ci gaba da aiko da tambayoyinka akan 07061212378. Akramakallahu, tambaya ta farko tana cewa ta yi al'ada, ta gama, ta yi wanka, ta ɗauki azumi, sai ta ga jini ya dawo, to shine take tambayar matsayin azuminta.
To, idan jinin nan da ya dawo ɗin siffofi irin na jinin al'ada ne, shikenan, yana iya haka. Bayan mata ta gama kwanakinta na al'ada, ta yi wanka, to jini na iya zuwa. A irin nan gurin, in wannan jinin ya dawo, zai iya ɗaukar hukunce hukuncin jinin al'ada, in dai ba ta ga wani abu ne wanda yake ba jini ba, kamar misali ta ga wani irin rawaya-rawaya ko jinin kamar jinin wannan ɗoraya, to wannan shi ba za ta daina sallah ta daina azumi ba. Amma idan jini ne sosai, yana iya waɗannan. Akwai wata abu da ake kira talfiƙi. Talfiƙi shine haɗa kwanakin al'ada na farko da na biyu bayan ya yanke. Misali, ta yi kwana 5 a kwanakinta na al'adarta, sai ya yanke a rana na shida. To da yanke a rana na shida, to shikenan, washe gari kuma ta yi kwana ɗaya, biyu tana wannan al'adar nan, to sai ya ƙara yankewa. To sai ta haɗa wayannan kwanakin farko da kuma kwanaki na biyu wanda take jini a cikinsu. To tabar watan ana ɗaukar ta a matsayin jinin al'ada ɗaya. Yanzu ba za a ce ta yi al'ada guda biyu ba, matuƙar tsakanin yankewarsa da dawowarsa bai kai kwana 15 ba. In dai kwana ɗaya ne, kwana 2, kwana 3 ya sake dawowa, ta saurara, ta daina sauran abubuwa na ibada, ya sake yankewa, to za ta lissafa ne akan al'ada farko, ta yi al'ada ɗaya ne. To wannan shine dai a taƙaice, jini yana iya yankewa bayan an yi tsarki, sa'annan ya dawo yan kwanaki. Idan ya kai kwana 15, to za a ɗauki wannan sabuwar al'ada ce, sabuwar haila ce, ba ta farko ba. Amma in bai kai kwana 15 ba, kwana 2, 3, 4 da yankewa sai ya sake dawowa, kwana 5 ya yanke da sake ya dawowa, to duk wanda za ta lissafa ne akan al'adar farko, wani yana kira talfiki. Kusan dan wannan dan bayanin da na yi fa'idarsa saboda masu kaman idda, kamar masu idda, in an sake su bayan jini ya yanke, ta yi al'ada ɗaya, to ba za ta sake ƙirga da cewa ta sake wata al'ada ba, sai in an samu gap tsakanin yankewarsa na farko zuwa dawowa ta biyu, an samu kwana 15. To duk jinin da ya karu da kwanakin da ta yi a nan gurin, to shikenan, ko da kwana ɗaya ne, kwana 2 ta ƙara bayan kwana 15, to ya yanke, to yake za ta samu ta yi jini biyu. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu tana cewa ta yi allurar tazarar iyali ne, tun da ta yi sai ya saka mata zubar jini. Wata ɗaya kenan da kwanaki ba ta iya gane al'ada, wato ba ta iya gane al'adarta ba, saboda yakan zo ne sai ya tsaya. Ko da yaushe damuwarta ita ce tana azumi, tana karanta Alƙur'ani, kuma tana sallah. Kar kuma ya kasance hailan ne ya zo a haka. Saboda ta je asibiti an bata magani, to kar maganin ne ya saka mata haka. Kar kuma ta bar ibadan kuma ba al'adar ba ne.
An sake maimaita man dunkulallen me yasa wani ke nufi? Ta yi me?
Ta yi allura tazarar iyali ne.
Ta allura tazarar iyali.
Eh, to tunda ta yi sai saka mata zubar jini wata ɗaya kenan da kwanaki. To shine bata sani ba al'ada ne ko kuma wani abu ne daban, domin tunda ta je asibiti kuma an bata magani amma jinin na zuwa. To tana yin azumi, tana yin sallah, tana karanta Alƙur'ani. To tana tsoro kar ta dakatar da waɗannan ibadu kuma ya kasance ba wai al'ada ɗin.
Yawa, to wannan ita kanta ta san ta ɗan ba da ansar tambayar ta a wannan bayanan da ta riga ta yi. Ai tashin farko ta ce tun da ta yi allura to shine ta samu wannan matsalar na zubar jini hakan.
To wannan ya nuna daman wannan sababinsa shine allura da ta yi, kuma ya nuna tana da al'ada a da can. To anan me wannan tambaya da makamantanta da wanda suke da matsala irin tata, in da suna da al'ada, ma'ana kwanaki da ta saba yin al'ada a cikin su, ƙarshen wata galiban take yi, farkon wata galiban take yi, tsakiyar wata yawanci take yi a baya, ta san kwanakin da take kwana 5, 6, 7, mafi yawan kwanakin da mata suke al'ada kenan. To a nan gurin abin da ake buƙatar ta kirdadi kwanakin da ta saba yin al'ada a ƙarshen wata ne da kuma kwanakin da ta saba yi, adadin kwanakin. Idan wannan kwanakin suka zo, to sai ta kame daga barin sallah da barin azumi na tsawon wannan kwanakin da daman ta sani a baya. Idan sun zagayo shine take yin al'ada. To duk jinin da ya fita a wannan kwanakin, to shine ake lissafi da jinin al'ada. Idan ya fice wannan kwanakin da ta saba yi na kwana 5, 6, 7, to shikenan sai ta yanke, sai ta yi wanka. Yanzu hukuncinta kamar ta fita daga al'ada ne, ko da jini na fita. Wannan jinin jinin cuta ne, ya sa ma da ta je asibiti suka bata. Amma da jinin al'ada ne, normal jinin al'ada, in ce ta koka malaman asibiti ma cewa ita tana jinin al'ada fa, tana so a bata magani, ba likita da zai bata magani, sai dai idan ya zama fahish. In ya zama fahish shine ake kiransa jini na istihada, jinin cuta. Shine in ya fice kwanakin da ya saba yi, ko ya canja kala, ya zo yana zuba sama da al'adar da ta saba yi a baya, to shine wannan za a iya bata magani. Sannan kuma shi damu fasad ne, ma'ana jini ne wanda ake bashi da hukunci, ma'ana bai hana sallah, bai hana azumi. Iya abin da ya kamata ya kunzugu, ta kame, ta gyara jikinta, ta ci gaba da sallarta ko da wannan jini na zuba a wayannan kwanakin. Amma ta kididdige duk wata an yazo kwanakin da take saba yin al'ada a su a baya, to yake nan in ta zuba jini a wayannan kwanakin, to shine za ta lissafa ta al'ada. Ina fatan an fahimta. Shine misali ta saba ƙarshen wata, to da farkon watan sai zama da ta sha magani, da farkon watan da tsakiyar watan da ƙarshen watan da jini take. To amma al'ada ta a da can a farkon wata ne, kwana biyar biyar take. Yanzu a bisa dan bayanin da muka yi, a yaushe ne za ta ɗauka tana al'ada? Farkon wata ko? Da mu ta sabon al'ada shekarun baya gabanin ta yi allura. To kwanaki jinin da za ta yi na kwana ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, da asalin kwanakin da saba yi, to shine za ta ƙirga su a matsayin al'ada. Amma yana yankewa, yana ficewa, jini ya ci gaba da zuwa, to wannan jinin ba da hukunci. Shine ba laifi ta je a bata magani, ba laifi ta je a bata waɗansu shawarwari yadda za ta kare kanta daga fitar wannan jinin, amma bai hana ta sallah, bai hana ta azumi. Sannan wannan jini da yake zuba wanda ba na cuta ba, ai addima'u ɗabi'iyya ne, jini ne wanda yake ɗabi'ar halittarsa ne ya hukunta ya mace tana zubarwa wannan jinin, da haka shi ba a ɗaukarsa a cuta, shi yasa ba shi da magani. In mata tana al'ada, ba ta da babu maganin al'ada. Ko da mutum mace ta sha wani magani da zai hana ta zubar jini, ana tsorace mata cewa in ta ci gaba da shan maganin hana al'ada ko da yaushe, in ba dan wani lokaci ba, to yana iya sababa mata wata cuta kuma, saboda shi kanta wannan zubar jinin ɗabi'ar ta ne. Kamar misali fitsari ne, kamar misali bayan gida ne. In mutum zai tafiya zai iya shan magani dan ya ɗaure ma ciki ko, amma in ya kai wani lokaci ya ci gaba da shan magani, to cuta zai zama fitar mutum ya yi fitsari, mutum ya yi bayan gida, wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Amma ga yin bayan gida wani lokacin mutum ya yi gudawa ta yi yawa, to ai ta zama cuta. Amma kawai mujarradin bayan gida ko cikin sai ɗan sake ma wannan wani lokacin, duk wannan ɗabi'a ne. Ko ya ci wani abu ne yake cikin sai ɗan saki, ya je ya bayan gida sama da ɗaya sau biyu, haka yana daga baya yake ne ya dawo normal ko bai sha magani ba. A ce amma mutum ya dimanci shan maganin bayan gida ko maganin fitsari, to zai iya zama cuta. Haka na mata ta dimanci shan magani na hana al'ada, to zai zama mata cuta. Amma jini da yake zuwa bayan allura ta na tazara, to shi wannan kuma ba jini ba ne na al'ada ba, ba jini ba ne na ɗabi'a ba, ba jini ba ne na lafiya ba, a jini ne na cuta. Shi yasa ma ake ba da magani a asibiti domin sa. To da wannan shawarar da muka bata da irshadin da muka mata shine ta tuna yaya take al'ada a baya.
Kwanaki nawa take a baya? To duk lokacin da jinin da ya fito a yan wannan kwanakin da ta saba yin al'ada, watan da ya gabata, bara, bariya, ta saba daman ba yarinya bace, ta san logogin al'adarta, to ya ta dimance su duk kwanakin da suka zo a wajen waɗannan lokacin nan, to sun za ta ƙirga a matsayin kwanakin al'adarta bisa adadin kwanakin. Amma abin da ya karu akan haka fa, shi kuma ba jini ne na al'ada ba, ba za ta sallah ba, za ta azumi ba. Allah ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Ina hukuncin wanda ya ce babu hadisi?
To wannan ya ce babu hadisi, kamar ya ce babu musulunci ne, kamar ya ce babu musulunci ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi koshi da Qur'ani, an saukar da Alqur'ani. Wannan Qur'ani da aka saukar mar kuma magana ne na Allah mai sarki, wanda ya aiko mala'ika Jibrilu ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kuma isar wa mutane. Yasa duk lokacin da ayoyi suka sauko, idan 10 ne, nan take in Jibril yana gama shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da sahabansa ya su riƙe ta. To bayan ya gama bayani akan wannan ayoyin sun riƙe ta, to a ciki akwai umarni, akwai hani ko kuma wani labari. To yi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kallafa mar yin bayani akan saƙon Allah din, dan aikan Allah ne. Yanzu misali ne, wani ne ya ba da aika daga guri kaza zuwa guri kaza. Kawai in ya zo ya ba da wannan aikan, ko wani abu ne da ake so mutane su yi, wani labaran da ake, wani abu ne da ake so su aikata, wani abu ne da ake so su yadda da shi, shikenan kawai ya miƙa musu, ko da yaran su ne bai yi bayani ba, wani abu zai isa? Ba zai yi ba. Kawai a zo a ce a miƙa maganar, shikenan a tafi, dan aika ya tafi, ya saba ɗali. Kuma a ciki akwai, ana so a yi aiki a ciki, ana so a yi magana a ciki, ana so abu wani su maganganu ne ake so a faɗa, wannan su kuma ayyuka ne ake so a yi. Yanzu kamar musalla, a ciki akwai sallah, shi kuma wannan shine zo da sallar, aka ba shi umarni a yi sallah, aka koya masa sallar a cikin Qur'ani, aka gama lokutan sallar nan. To waye kamata ya jagoranci mutane a sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan aikan. To yake nan a cikin sallar nan da zai yi, ai sahabbai za su iya ganin yanda manzo Allah ya sallah ko malamin a hankalce ba?
Na'am.
Tunda wannan manzo Allah ya zo da sallah, wa aqimus salata wa atu zakata wa ma'a raki'in, shi zo da sallah, shine aka gaya a lokutan sallah, inna salata kana almunin kitaban mawquta. Amma daidai lokacin nan, daga lokacin zai fara, ina zai fara din, ya kamata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musu. Kamar yadda wata rana wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to sallar nan gashi ni yau me ga mun lokacin sallah? Shine manzo Allah ya ce to zauna. Shikenan lokacin asuba yi heta bayan alfajir ya fito. Sa'annan lokacin azhar yayi sallah bayan rana ta yi zawali. Lokacin la'asar yayi sallah bayan inuwar kowane abu ta kai kwatankwacin tsayinsa. La'asar bayan rana ta faɗi. Isha'i lokacin shafaƙi ya gushe, shine ɗan fatfatsin da yake biyowa bayan faɗuwar rana. Lokacin idan rana ta faɗi, in gari ka kalli yamma, za a ga ai akwai ɗan wani burbuɗin haka, ina kamar ɗan gajimare gajimare ko ɗan jajaja. To lokacin da rana ta faɗi yana nan. To in dare yana tafiya yana tafiya tafiya, in an jima ce ga wannan fatfatsin ya gushe. To lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar isha'i. Shi ne ya ce ina wannan wanda ya tambaye nace to wa'annan lokacin su ne lokacin sallah. Kaga nan aikace manzo Allah ya nuna mana. To wa'annan su ne hadisai. A bangangan da manzo Allah ya faɗa, bayan da a ce manzo Allah an bashi alqur'ani yayi shekara 23 ana sauka da ayoyin Qur'ani 13 a Makka, 10 a Madina. Ayoyin Qur'ani suna sauka kaɗan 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 kaɗan. Duk wanda yanzu suka zo zai masa bayani, ya koya masa shi. A ce wai kuma kawai in ya zo sai dai ya karanta kawai ya shiru, bai ce komai ba. Tsawon shekara 23 nan wai ba a iya rawaito manzo Allah ya faɗi wani abu ba, ba a ji maganar manzo Allah ba, ba a ga wani aiki da manzo Allah ya ba. Wannan ya saba hankali. Bayan alqur'anin kansa Allah ke cewa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da alqur'ani dan kai bayanin abin da aka saukar musu. Wannan ba aya ce ta Qur'ani fa. Litubayyana lahum ma nuzila ilayhim. To bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mene? Ma nuzila abin da aka saukar musu ɗin nan. Shine hadisan. Shine hadisi, bayanin manzo Allah shine hadisi. A Qur'ani aka ce wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah zai muku da shi ku yi koyi da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku anu. Sana Qur'ani aka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah bai ya buɗe baki ya faɗi wata magana A bisa son zuciya. Duk abin da kaji manzo Allah faɗa, in huwa illa wahyin yuha. A yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya buɗe baki magana, me sunanta? Wahayi. To kenan tsawon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan za a iya cewa iya rayuwarsa kawai sai dai ya ja aya, baya faɗa wata magana. Tana ce duk abin da ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da manzo Allah ya faɗa babu son zuciya, in huwa illa wahyin yuha, wahayi ne aka masa, da wahayi ne da ake mar wahayinsa. To a yake nan akwai wasu maganganu bayan shi wannan Qur'ani din da manzo Allah ya ko? To wannan maganganun da shi ne Qur'anin, dama ka ce shi ne hadisi, maganganun manzon Allah, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwan da aka yi a gabansa, ko da ya tabbatar ko ya hana. Abubuwan da aka yi a gabansa, wani lokacin yana tabbatar da waɗansu, wani lokacin yana, to abin da ya tabbatar ɗin nan su ne ake kira hadisai. To a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon rayuwarsa bai yi magana a cikin sahabansa ba wacce ba Qur'ani ba, to wannan ya nuna dolanci ne na mai irin wannan fahimtar. Gaba ɗaya bai san ma inda ya sa gaba ba. Bayan da za a yi a ce tsawon rayuwar manzo Allah shekara 23 a cikin sahabansa, wai iya maganar da aka roto daga wajen shi ita ce Qur'ani zalla, ba a roto ta magana ba na daga cikin maganganu da yayi, ko cewa wani zai abu ya ce a kar ka yi, ko wani ya abu ya ce kaza. Yanzu misali, akwai a wata rana an fito daga Arfa za a zo Muzdalifa, manzo Allah sallallahu alaihi ya kauce ya biya bukatarsa, ya zo ya arwala a hanya. Da ya arwala shikenan, ibn lokacin rana ta faɗi, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, ya Rasulullah, za mu yi sallah nan? Ya ce, as-salatu amamak, as-salatu amamak, sallah tana gabanka, a can za a yi sallah a Muzdalifa kenan. Wani hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nuna ko mutum ya wuna Arfa, to ba zai yi sallah a hanya ba, ba zai yi sallah a Arfa ba, ko da rana ta faɗi masa, sai ya je ina? Ya je Muzdalifa. Ana ka samu a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su a wajen masu cewa ba su yarda da hadisi ba, ba su yarda da wannan ba. To wanda bai yarda da hadisi ba, to bai yarda da Qur'ani ba ne, saboda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani ne akan Qur'ani, ko dai ya tabbatar da wani abu da Qur'ani ya zo da shi, ko ya yi ƙarin bayani akan abin da Qur'ani ya zo da shi, ko kuma ya zo da waɗansu hukunce-hukunce. Saboda in Qur'ani aka ce ko da hukunci an faɗa, to ai Qur'anin zai zama ya fice girman sa, fice wanda yake hannunmu yanzu. Yasa aka faɗi mafi yawan hukunce-hukuncen dunkulallu a cikin Qur'ani, sauran kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi masu yawa wanda babu su a cikin Qur'ani. Sa'annan waɗansu kuma hadisan sai ya faɗe su bi masabati ƙa'ida. Misali, ya faɗi hadisan waɗanda jawami'ul kalimi ne. Ma'anar jawami'ul kalimi, kalma ce mai faɗi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na annabi sallallahu alaihi kulli, ay na annabi ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullu muskil khamr, kullu khamr haram. Manzo Allah ce dukkan abu mai bugarwa giya ne, duk kuma giya haramun ce. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan jawami'ul kalimi ne. Dukkan giya, giya a wanda aka sani a wancan lokacin ita ce giyar da ake yin ta da tsumi na inabi. Inabi shine ake tsumawa, in ya tsumama shikenan sai a je a tsuma shi, a girgije, a haɗa shi, a yi sabon sinadarai, shikenan ya zama giya. In sun sha tana bugarwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu mai bugarwa giya ne. Kenan yanzu abubuwan da muke tare da su a yanzu na malami ne masu bugarwa wanda ba giya ba, Allah yawa da su ko. To kaga dan wannan manzo Allah sallallahu ya faɗi hadisi, amma da yake hadisin yana da jawami'ul kalmi wanda ya tattaro abubuwa da yawa wanda suka shiga ciki. To da haka wanda ya ce babu hadisi kaman yana nuna babu Qur'ani ne, saboda Qur'ani da hadisi haka suke tafiya. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu tana cewa shi direba ne yana tuƙi sai ya faɗi da mota, mutum uku suka rasu. Menene hukuncinsa?
Tai, duk mutumin da yake tuka mota sai waɗansu suka rasu sanadiyar tukin da yake nan, to nan zai kafara, zai kafara bisa adadin wanda suka rasu. Kowane mutum ɗaya zai maka kafararsa daban, kamar da suke cewa addiyatu wal kafaratu tata'addadu bi ta'addudil qatla wal jurha. Ita diya da ake biya idan mutum ya kashe wani bisa kuskure, da kafara da ake yi idan mutum ya kashe wani bisa kuskure, ana lissafa ta ne gwargwadon adadin waɗanda suka mutu sanadiyar shi wannan mutum. Sannan kisa A musulunci, a babi na jinayat shine akwai qatl al-amd al-udwan, kisan ganganci wanda mutum zai kashe wani da gangan. To shi wannan abin da yake biyowa baya, in yan uwan wanda aka kashe din ba su yadda ba, shi a je a yi kisasi, kamar yadda Allah masu yake cewa katamna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Wannan shar'u man qablana ne, kuma haka ne, kamar yadda Allah a cikin Qur'ani wata suratul Baqara ke cewa lakum fil qisas hayatun ya ulul albab. A cikin kisasi, ramako, akwai rayuwa ya kuma abota hankali. Al-qisas huwa an yuf'al bil jani mithl ma fa'ala bil mujna alai, shine ayi wa wanda yayi aika aika, yayi laifi, yayi wa wani rotse ko ya kashe wani, kwatankwacin abin da yayi, a masa hima irin abin da idan ya kashe wani to a kashe shi, in ya yanke mar hannu a yanke mar hannu, in ya guntule mar kafa a guntule mar kafa. To wannan kenan. To wannan inda gangan ne, in yan uwa suka ce ba su yadda ba, shine a je a yi kisasi, a yi ramako. Na biyu, idan suka ce sun yafe kisasi amma suna so a biya su diya, to ya biya su diya. Suna damar wani ƴan uwan mamaci, saboda neman a yi wa ɗan uwan wanda aka kashe da musu ɗan uwa a ɗauki fansa, to haƙƙi ne na aure al-maqtul. A cikin wannan kuma akwai haƙƙi na Allah mai sarki da hana kisan, kamar yadda Allah ya ce la taqtulun nafsa allati harrama la illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da wani abu na shari'a, wannan ne yake bil haqqi, haƙƙi irin na shari'a. To kaga Allah ya hana kisa, in mutum ya to yayi wa Allah laifi. Haka nan yan uwan mamaci da aka kashe musu dan uwa, an musu laifi. Kaga laifi guda nawa kenan, Malam Aminu? Biyu.
Guda biyu.
An yi wa Allah laifi, dangi laifi, sannan ko an yi wa wanda aka kashe din laifi, shi al-maqtul kenan. Yasa duk wanda ya kashe wani to ya sani ya shiga hurumin bangarori guda uku: ɓangaren Allah da ya hana kisa, ɓangaren uwan mamaci da aka kashe musu ɗan uwa, sannan sai ɓangaren wanda aka kashe shi. To shine malamai suke cewa ko an yi wa mutum kisasi a nan, an yi ramu ko an kashe shi saboda ya kashe wani, an mar haddi, to ranar gobe kiyama sai an sake sabon shari'a. Shari'ar kisan kai ba ta karewa a nan duniya, saboda ai haƙoƙi ne guda uku. Akwai haƙƙin Allah, Allah man suke na iya yafe nasa idan an kama mutum ya yi nadama, ya tuba zuwa ga Allah gabanin amar kisasi, a yi ramuku a kashe shi, shikenan Allah zai iya yafe nasa inda ya tabbatar da suwa. Sannan yan uwan mamaci suka dage shi an zartar da hukunci, aka je kuma aka yi adalci, aka zartar da hukunci, to nan ma an sauke haƙƙin ɗan uwa. Kaga su daga nan za su ce ba wani abu. To sai kuma wanda aka kashe ba, shi ya mutu bai san cewa Allah ya yafe nasa ba, shi bai san ma an yi wa wannan kisasi a nan duniya ba. Shi yasa akwai hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya kashe wani, ranar gobe kiyama a filin kiyama na duk tare mutanen bulloyin mutanen nan sai an za kuɗo kamar kura ƙarfe ne. Shi wanda ya kisa, kamar wanda aka ce yana da wata kura ƙarfe da kawai za ta ke jawo mar wanda misali dole sai Allah man sarki zai jawo shi ya zo a ajiye shi gabansa ya gane shi kuma.
Ko da yake san bisa kuskure.
Ko da ko yana bacci ne kashe shi. A wannan kisan ganganci. Ko da bai san shi ba, misali wani zai iya zuwa ayi kawai ana bacci ba aka kashe mutane. To Allah man sarki sai ya adalci irin nasa, wa'anda suka yi kisan nan Allah zai jawo su ya zo kamar gabansa, wa'annan su ne maka sanka. To shine nan take mutumin zai kama shi ya ce to ya Allah yi mana shari'a wannan, tambaye min shi, ya Allah me yasa ya kashe ni? To kaga shari'ar kisan kai tana da muni sosai, ba a gama da kuma a nan duniya. To idan kisan kuskure ne da mutum yayi, to shi wannan na farko an sa ya kafara. Ita kuma kafara jawabir ne, ma'ana kankara ne ga laifin da yi, tunda ba su kuskure ne. Kuma inna la tajawaza an ummati al khata wan nisyan, Allah yana ɗauke wa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuskure da kuma abin da suka yi bisa mantuwa. To nan shi ranar gobe kiyama ko da an haɗa su an kawo shi gabansa, shine ya kashe ka, amma kisa ne bisa kuskure bai sani ba. To nan abin Allah da Allah wanda suke zai tunda ya kafara a nan ko ya isi gaba ya kafara, to ya ce to sulhu za a musu, Kai wannan an kashe ka ne, haka Allah ya kaddara. Kaddara wani shine zama sanadinka, amma ba da gangan ba ne. Tunda ba da gangan ba ne, shi yanzu ba da amar hukuma ba. Iya abin da aka riga aka ce yayi azumi 60 a duniya. To a nan guri ya yi sulhu, irin waɗannan yawanci a bashi tarin lada, shikenan sai a gafarta masa masa shiga aljanna, saboda wannan ibtila'in da ya same shi, wani ne ya zama sanadiyar kisansa. Yau amma in dai kisan ganganci ne, to ko mutum ya yi tuba, ya zama limamin garinsu saboda tsananin tuba, ya tare masallaci, in ya kashe wani da gangan, ko da an mara kisa, to ranar gobe kiyama sai an sake sabon shari'a. Sai dai nan abin da malamai suke cewa, idan ya zama mutumin kirki ya tabbatar nasuwa aka mar haddi, to in an je can gurin shi ma in ya nema a nema ma haƙƙinsa, to nan take Allah zai ɗauki haƙƙin sai ya bashi shi kuma wannan kuma ya lulluɓe hidar hamasa. Amma dai irin ƴan ta'adda wanda suke ganganci sai su kashe wanda suka ga dama, to su wayannan suna cin hatsari ranar gobe kiyama, Allah ya kiyaye mu. To amma shi kuma mutumin da ya yi bisa kuskure, to abin da yake biyo bayansa shine haƙƙi ne kamar haka: haƙƙin Allah shikenan, tunda da kuskure yayi, to Allah bai kama mutumin da ya abu da kuskure, to sai ya dora maka fara, sai azumi 60 a jere, in ba rashin lafiya ba ko wani uzuri da ya hana shi yin azumin. Amma inda da gangan ne ya karya, to azumin ya rushe, dole sai ya yi a jere 60. Sa'annan idan sama da mutum ɗaya kashe, to dole sai ya yi su, ko da a waƙi'a guda ɗaya ne. To a misali ya zo buge su lokaci guda suka mutu, ko irin yadda wani ya buge mutane akan mashin kaga mutane sun mutu, ko kuma motar ta faɗi ta kudunduna shine direba, to nan shi ma sai aka fara. Me yasa? Saboda duk mutumin da ya kashe wani bisa mubashara wa tasabbub, at-tasabbub wal mubashara, to wannan dole sai aka fara. Me at-tasabbub wal mubashara? Shine sanadi, sa'annan kuma shine yake jagorantar abin da ya kai sanadiyar mutuwar wayannan mutanen. Misali, wa yake tuka motar? Shi direban. Sa'annan motar da ta faɗi shi yake tuka ta, to da haka shine zai kafara. Kawai iya nan gurin shi ba za a mar kisasi ba, ba na ba za a ce shi mara kashe shi ba, saboda ba da ganganye ba. Wannan shine. Sai dai kawai abin da malamai suke cewa, idan mutum yana tuka mota, yana bin dukkan ƙa'idoji na tuka mota, yana tafiya da ta dace a hannunsa, sai wani kawai ya zo irin rashin kula da kaza, kawai ya zo ya buge shi, ko ya keto masa ya zo ya buge shi, to irin waɗannan ba zai biya diya ba, kuma wasu malamai suka ce ba zai kafara ba. Wannan shine. Amma in dai bisa kuskure ne kawai ya buge, akwai ɗan sakaci, akwai ɗan rashin bin ƙa'idodi, to wannan gaskiya sai ya kafara, ya biya diya idan an yafe ma diya. Sa'annan ta ta'addadu bi ta'addudil qatla wal jurha, dole ne za a gidaya ta gwargwadon adadin waɗanda suka mutu ko wanda suka ji rauni. Ko da a ciki wani ya mutu, wani kuma ya kare ko hannunsa ya guntule, in har hannun ya fita, to wannan sai an biya diya, rabin diya za a biya. Hannu kawai mutum ya guntule wani hannu, to shi kenan zai biya rabin diya. Rabin diya ko yanzu kusan diyar ran ɗan adam kusan miliyan 900 ne, kaga wasu miliyan 400 da wani abu. To da haka ‘yan uwana direbobi masu tuka mota, mu bi a hankali, a nisanci ganganci. Idan ka zama sanadiyar wani ka salwantar da ransa, to in mutum 10 ne suka mutu a motar, in mutum uku ne suka mutu a motar, to sai ka biya diyar su, sai ka kuma azumin ka fara su adadin su. Mutum 10 ne ka yi 60 60 so 10, mutum uku ne 60 60 so uku.
Akan ko da a lokaci ɗaya suka mutu?
Ko da a lokaci ɗaya suka mutu. Kawai ana kallon ɗan adam ne, kowane ɗan adam yana da cin gashin kansa ne, diyarsa wannan ɗinsa kafararsa a ƙashin kansa ne take. Ko da hadisa ɗaya ne a lokaci guda ne, ba za a ce to yanzu tunda a lokaci guda ne mutum uku sun mutu yake ne kafara ɗaya ba, a'a, kafara mutum ɗaya biyu uku zai, diyar mutum ɗaya biyu uku zai ba. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tsare.
Amin Allah.
Tambaya ta biyar tana cewa menene hukuncin azumin mutumin da baya sallah?
To, azumin mutum, ita sallah matsayinta daban, wannan azumi matsayinsa daban. Sallah da barin sallah da gangan, Akwai maganganu na malamai akai. Idan mutum ya batta ne juhudan, yana musunta, yana ga kamar masu ba wajibi ce, to wannan kai tsaye ya kafirta, wannan sun yi ijma'i. Amma mutumin da ya bata takasulan wa tahawunan, misali kawai irin sharholiya yake, sakaci ne, ko kawai irin ko oho, kamar yadda yawanci matasanmu suna jin samarta ba sa sallah, to wannan waɗansu daga cikin malamai suka ce kawai sun kafarta. Al'adul ladzi bainahum as-salat, man taraka faqad kafar, bayna rajul wa bayna shirki wal kufri tarku salat. Wai zahir wannan hadisai, musamman malaman mazhabar Hanbaliya suka ɗauka, suka ce kawai duk mutumin da ya zama baya sallah, tarku salati mutlaqan, kawai kafiri ne, suwawun wanda ya batta tahawunan da wanda ya batta juhudan, dukansu kawai ya kafiri ne. Su kuma malaman Malikiya suka ce wanda ya bata tahawunan ba za a ce ya kafirta ba, tunda akwai usul imani, ya yarda da Allah din, ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kawai ya ɗauki kuskure ne. Amma za a iya mar ne kama shi a nemi ya tuba, in ya tuba ya ci gaba da sallah yake nan ya ƙyale shi, idan kuma ya ki to kenan ya kashe shi. Amma na za ka kashe shi ne haddan, haddi ba kufuran ba, za ka yi an kashe a matsayin musulmi. Yawa malaman Hanbaliya suka, Hanafiya suka ce a za a kama shi ne a tsare shi, a yi ta man nasiya har lokacin da in ya ji tsoron Allah ya ji tsauri, shi kenan ya zo kama sallah, yake ya sake shi. Su kuma waɗanda suka ce kawai inda an kama shi aka marwa a zai ki sallah nan kawai a kashe shi. Wannan shi ne.
Allah ya saka alkhairi. Idan mutum ya bi liman sallar asham kuma yana so ya yi sallar dare, to ya zai yi da shafa'i da wuturi?
Duk mutumin da ya bi limamin da yake sallar tarawih a farkon dare, yana da niyya na cewa zai tashi cikin dare ya ɗora, to abin da shawara da ake bashi nan, in aka zo wajen shafa'i da wuturi, idan ya zo wajen wuturin shi sai ya biye shi da shafa'i, sai ya biye da shi raka'a biyu, ko kuma idan aka yi shafa'in kawai za a fara wuturi ya fita, sai ya koma gida lokacin da aka ɗora, lokacin da ya ɗora sallolinsa, in ya gama to kenan sai ya zamo ƙarshen sallarsa ta dare shine wuturi. Saboda hadisi manzo Allah ke cewa ku sanya sallolinku na dare na dare ku zama wuturi na ƙarshen sallar ku na dare. Wannan da shine takaici wala ta'ala nan.
Allah ya saka da alkhairi. Mace ce take biyan azumi na wajibi, sai mijinta ya rinƙa neman ta da rana. Idan ta ce masa tana azumi, sai ce ai hakkinsa ne. To malam, menene hukuncin hakan?
Nan azumi na nafila shi ne min haƙƙihi ta sanar da shi. Duk da za ta yi azumi na nafila ta sanar da shi.
Na wajibi ne take
Na wannan shi ne haƙƙinsa ne wannan yake da shi. In na wajibi ne shi ma yana gari yana nan ta gaya mace za ta yi azumin wajibi. Matuƙar kuma ta ɗauko azumin wajibi zai zo ya karya mata ba. Wannan ya karya mata ya ta'addanci. Amma sai dai kawai ko da ya karya babu kafara a kanta. Saboda azumin ko da mace na biyan azumin wajibi na farilla, in ba a ce Ramadana ba ne ya karya shi, to ba zai ce ya yi kafara ba. Saboda dama ita kafara tana da alfarmar watan Ramadana ne. Lokacin Ramadana ne a keta alfarmarsa ana azumi na wannan watan, wata rana mutum kawai zo ya karya ta hanyar shan ruwa ko ta jima'i, to aka ce sai ya kafara. Da wannan ne mazhabar Malikiya da Shafi'a suka rinja, suka ce nan gurin akwai ake iya cewa at-tanqihu bi ziyada wajen tanqihul manat. Mutumin da ya zo ya ce ya halaka, ya halakar, ya sadu da matarsa a azumin Ramadana, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da abin da zaka ce? Ya ce ba ni. Kana da abin da zaka yanta baiwa? Ya ce ba da ita. Shine kai aka ce kai azumi guda 60, ya ce ba zai iya ba. Shine aka kawo abinci yayi kafara. To nan ga nan gurin kaga ya zo na dukan kirjinsa, ya zo na kaza, duk wannan gurin a wajen kiyasi ba a kallon sa. Kawai me illar da yasa aka ce yayi shine menene? Kawai dan yayi jima'i ne. To yake nan wannan yayi jima'in kuma akan me, a wani wata ne yayi jima'in? A watan Ramadana, a cikin azumi, yana azumi kuma a watan Ramadana. To tunda an akwai waɗansu siffofi da hadisi yake ɗauke da ita, ba a kalle su ba yayin da za a ɗora hukuncin na gama gari bayan shi wannan mutumin Arabi ɗin. Sai suka ce to yanzu a gano wani abu, wanne ne abu ne kuma wanda za a iya ƙarawa, wata siffa ko wani wasafi da za a ƙara, wata illa da za a ƙara ta zamanto hukuncin ya ƙaru. Ya aka ce to shi ne ashirbu wal akal.
Wa ma shabahu ma, in mutum yayi shi, watan cin abinci ko shan abin sha, in yayi su shi ma zai yi kafara, ba sai jima'i ba. Wannan shine sai ira tanqihu bi ziyada. To saboda alfarmar Ramadanan ne, saboda ya waƙata imrati fi nahar Ramadana, fi nahar Ramadana, a cikin watan Ramadana. A gefe kuma malamai sun yi ijma'i cewa mutumin da ya karya azuminsa na Ramadana ba a ci Ramadana ba, shi kuma zai kafara ba, sai dai ya biya wannan azumin. A gane malami? Yawa, misali mutum ya ɗauko azumin biyan bashin azumin Ramadana sai ya karya shi, to shi ba za a ce ya kafara ba. Yawa, to sai dai kawai ya biya wannan rana, kawai wannan rana ta rushe ne sai ya biya. To hai kenan wancan kafara da aka ce a yi saboda menene? Saboda alfarman Ramadan ne. Wala ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ƙara tambaya ɗaya sai mu buɗe layin waya. Tambaya ta takwas tana cewa bayan sallar asuba ne ya koma barci ya mafarki ya sadu da matarsa kuma mani ya zuba masa. Me hukuncin azumin sa?
Iya hukuncin azumin sa lafiyar sa kalau, garari ya garau azumin sa. Sai dai kawai abin da zai yi, zai yi wanka na wannan zubar mani da yi. Amma mafarki ana saduwa cikin azumi baya karya azumi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku kuma zangon ƙarshen da za mu buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku kai tsaye. Malam, za ku ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378.
وموعظة بالجهالة قد خابت.
Za a sami mu akan 07061828947. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da muke tare?
Allah ne ya san gargar yanga ya ibada.
Alhamdulillah, barcan game tambayar ka.
Allah Ubangiji ya karɓa. Malam, yana tambayi guda biyu masu kama da juna.
Na'am.
Mutum ne ya zo zai bi sallan isha, sai tarar da an idar da sallan isha, an shiga tarawihi. To an akwai fahimtar cewa mutum zai iya biye niyan isha ɗin sa kawai sai bi malamai. To malam, akwai masallatai da ga su sallan tarawihi ne suka ɗauki raka'a huɗu ne suke yin tarawihin su. Wasu kuma raka'a biyu ne. To na da suke kaina inda suke raka'a huɗu na tarawihi, yaya zan yi abin da yake da alaƙa da sallah ta ta isha? Tambaya ta kenan wannan. Sai tambaya ta ta ƙarshe kuma malam, da Allah kamar shafa'i da wuturi da yawaitan kowane masallaci da yawaita kabaranta sabbi da kuma su kulfullah da falaki na a ƙarshen. To da Allah, kamar in mutum ya karanta wasu surori, abin da yake alaƙa da shafa'i da wuturi, sallan ba ta yi ba ne ko kuma ta yi dai wancan ɗin ta fi falala ne? Wadda na muka ga an fi fifita a shafa'i da wuturi a idan karanta wannan surori din. Shine tambaya ta ta biyu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masha Allah.
Na tambayar farko ga mutumin da ya zo bai samu sallar isha'i ba, an fara ashan. To idan ya shiga da niyyar ashan sai ya samu kansa kuma a masallacin da su suna raka huɗu ne. To in ya bi su, to wannan bai ashan ba, sai mai da ita, ya warware ta, ya mai da ita na bai isha'i ba, ya mai da ita nafila. Ya mai da ita nafila saboda surar sallar ba irin wacce zai iya cika sallah da ita ba ne. Amma misali inda sun bi tsarin cewa salatul layl matana matana, raka biyu ayi sallama, raka biyu ayi sallama, wannan kuma shine yafi. Kamar in dai mutum ba sallar dare zai ba, sallah ne wanda ba sallar dare ba, ba sallar tsakiyar dare ba, sallar tarawih, to yake raka'a biyu a sallame, a raka'a biyu a sallame, ita ce tafi. Idan mutum ya samu sun yi raka'a biyu aka sallame, za su tashi ci gaba da kawo raka'a wata ta daban, raka'a biyu tare da buɗe ta da istifta da komai, sabuwar sallah ce. To shikenan, kuma ya tashi ya ci ko raka'a biyu tasa karatu a ɓoye, tunda wannan karatun ta a bayyane aka yi, to yake na samu sallar isha saboda kowa yana kan niyyarsa. Amma idan dai ya bi su a wannan sura din, tunda kaga ita wannan sura ai babu zaman tahiya, sannan kuma karatun sa duka a bayyane ake yi. To da haka kawai ya samu nafila, sai ya sallame ya koma gefe ya yi sallar isha'insa. In ba su gama sallah ba ya zo ya ɗora. Wannan shine. Kuma muna ƙara jin hankalin limamai, in dai ba sallolin dare ba ne, in sallolin tahajjud ne za ku yi wannan raka'a huɗun a haɗa su. Ko su ɗin ma abin da muka fi jan hankali ake raka'a biyun ana hutawa, raka'a biyu, raka'a biyu, biyu biyu a sallame, raka'a biyu a sallame, raka'a biyu a sallame, har a zo a gane.
Sai kuma tambayar ta biyu, shafa'i da wutiri a karanta sabbi da kulhuwa da kuliya. Eh, wannan ya tabbata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne yake yin shafa'i da wutiri da su. Ya tabbata kuma hikima ne haka, saboda ai shafa'i da wutiri su ne ƙarshen saloli da ake na dare. Da kuma wannan surori da suke ɗauke da tauhidi tun daga sabbi din, sabbi hismar rabbikal a'la, kwalolin tauhidi ne, cewa kai tsarkake Ubangijinka wanda yake maɗaukaki, wanda kowa ɗauka. Qul ya ayyuhal kafirun, wannan tana bambanta tsakanin musulunci da tauhidi da kuma wanda yake shirka. Sai qul huwa kuma wanda take ɗauke ne ma da tauhidi gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshen ta. Shi yasa ma an zo ya zo kwanciya ana so ya karanta su Falaki da Nasi da kulhuwa da kuma Ayatul Kursi da kuma Amanar Rasul. Duk wayannan surori ne ayoyin da suke da alaka da tauhidi da sauransu. Ya kwanta cikin tauhidi, in ya tashi da asuba ma, rakatul fajr da zai yi, yadda ita zai yi kuliya da kuma kulhuwa. To da haka ya taƙaice sunna manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda ɓangaren tambayar sai yake cewa shin wanda ya karanta wata sura ba sabbi hismar rabbikal a'la da qul ya ayyuhal kafirun da kulhuwa a cikin shafa'i da wutri ba tayi? Sai dai wancan kuma ya fi falala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Da muke tare, mu jira tambaya gurguje.
Sayyidi.
Na me tambayar ka?
Na ce malam ya magana da zuwa kan maganan azumi na kafara, kamar mutumin da ya kashe wani a bisa kuskure.
Na'am.
Na'am, nan ya ce ba a shago. To shi ne ke ta mata, kamar mata masu haila, su wannan wani kada hukunci a kansu?
Barka lafiya. Allah sa mai tambaya na sauraron tambayar da yake cewa idan mutumin da zai kafara, azumin kafara na kisan kuskure da yayi, aka ce ba a shan ruwa sai an yi azumi 60 a jere. Ke tambayar mata masu al'ada fa, tunda la'alla kila gabanin sai azumi 60 za su iya yin al'ada guda biyu, waɗansu ma su yi al'ada uku a kwana 60, waɗansu nau'in mata za su yi al'ada uku a kwana 60. To duk kwanakin da ya gifta na larura irin na mata, to yake nan baya karye wannan tartibin, watan jiyar azumin. Haka na misali da mutum rashin lafiya za ta gifto ma a ci wannan kwanakin biyan kafara, shi ma in ya warke sai ya ɗora. Haka na a ce wata tafiya ta larura ta gitto masa, ya zama kuma cewa yin azumi zai samu tasgaro, zai samu mashakka za'ida, shi ma in ya sha ruwa in ya dawo ya ɗora. Amma tafiya in tafiya ne ta hila, a ce kawai yana so ne dan ya je ya dan yi tafiya, ya kirkiri tafiya dan ya sha ruwa, to wannan kuma ba shi da izinin waɗannan. Allah ya sani ya sa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, a nan muke karkare wato wannan shiri na tambayoyi kan azumi na wannan rana. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin ku akan 07061212378. Umar Sani Yakubu shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo da Abdulaziz Garba suka sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga malamin namu Sheikh Shaya Uyushau Ahmad wanda ya zo na a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Gwaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خابت مناظرنا واسود حاضرنا.